Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mai gado kashi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. A wannan ranar a nan wajen Daddy suka kwana cikin ƙasa da datti saboda tsabagen sun jirkita. Da sassafe kuwa suka tashi suka fara tafiya suna garan ba a gari. Can Daddy ya daka tsalle domin kuwa ya fara samun taɓuwa a ƙwaƙwalwarsa. Da sauri Joseph ya riƙe sa yana ya bari a titi suke fa. Wata dariyar jin daɗi Daddy ya ce, "My money, my money in this bank." Sai kawai Joseph ya ga Daddy ya nufi bakin bankin yana faɗin, "My money." Da dai Joseph ya tabbatar da cewa lallai Daddy yana da kuɗi a wannan akawun ɗin, sai ce Daddy ya tsaya ya je ya ɗebo masa. Dama akwai abokin Joseph a bankin. Sun jimama abin da ya faru abokinsa ya yi masa, sai kawai ke sanar da shi za su kwashe kuɗin cikin akawun ɗin ne za su bar ƙasar. Da yake saka hannu biyu Daddy yake yi da nashi da kuma na Joseph yayin cire kuɗi. Da haka sai bai samu matsala ba, kawai sai ya cire maƙudan kuɗaɗen ya fito. Murna sosai Daddy ya riƙe uwar Ghana must go ɗin yana ta shanshanawa da kuma dariya. Tafiya suka ci gaba da yi sai da suka je wajen da babu jama'a. Kawai sai ga an tarfa su da wuƙaƙe da adduna da kuma bindiga akan su ba da kuɗin. Da har Daddy ya so ya gaddama, take Joseph ya miƙa musu, saboda yana son ya ci gaba da rayuwa domin ya samu damar tunkarar Bilkisu a karo na biyu. Suna karɓa suka ɓace daga wajen, shi kuma Daddy ya kurma ihu ya kwanta a wajen yana birgima. Shi dai Joseph ya gaji, ba zai iya wannan masifa ba. Tun ba su rasa rayuwarsu akan Daddy ba, ya kamata a ce sun yi hannun riga, domin kuwa yana da wani burin nan gaba. Saboda haka ya sa ya ce, "Dad, ka yi haƙuri zan bar ka, ba zan iya ci gaba da tafiya da kai ba, saboda ka zama abin gudu. Da haka zan tafi na barka. Zan je na karɓi addinin Bilkisu a karo na biyu. Zan karɓa ni da niyya mai kyau domin na san tabbas babu wani addini da hanya mai ɓullewa irin na addinin Bilkisu. Zan tafi da Rida saboda shi ma ya samu ya yi addinin mom ɗinsa domin ya samu tsira." Wani irin wawan ihu Daddy ya sake tare da tashi tsaye, ya kuma wuyan Joseph ya ce, "Are you mad?" Riƙe hannunsa Blessing ta ce, "Ni ma zan je Dad. Zan bi brother domin ban ga abin da addinin namu ya jefa mu ba sai wahala." Tana faɗa haka ta cire hannun Dad daga wuyan Joseph ta yarfar da shi suka fara tafiya. Ganin za su tafi su bar shi ya sa Daddy ya fashe da wata mahaukaciyar dariyar tashin hankali. Ya fara zazzaro ido tare da yaga kayan jikinsa. Wata irin damƙa ya kawar bakinsa tare da tale bakin nasa ya farke har wajen kunnuwansa. Nan take ya kwala wani irin ihu da ya zazzago masa da harshensa, ya sako har saman ƙirjinsa. Ihu yake yi wanda baya fita, yana zaro idonsa wanda idon ya tsaya a zare, ya koma kwala-kwala. Kunnensa kuwa wani irin tsini suka yi tsawo, suka zama kamar na zomo. Wata irin canzawa halitta ce da ta samu Dad nan da nan wacce ba kai wanda kake kallo ba, hatta wanda yake jin labari sai tsoro da kuma ƙarin imani da Allah ya lulluɓe ilahirin naman zuciyarsa da gangar jikinsa. Birki su Joseph suka ja suna kallon yadda kamannin Daddy ya koma kamar wani dodo. Aya take zai ƙara kwasa da gudu. Har Blessing ɗin suka antaya a guje suna ihu. Shi kuwa Dad wani irin tsalle ya daka ya ɗane wata doguwar katanga ya haura a haukace. Rayuwa mai sanyin daɗi yaran Bilkisu ke yi a cikin gidan Daddy na Kaduna. Yara sun yi shar sun canza sun zama gwanin sha'awa. Suna samun kulawa da soyayya sosai a wajen mami. Haka a makarantar Islamiyya yara sun samu karatu mai kyau. Duk da cewa ba su taso sun gana gudanar da rayuwar da suke gudanarwa a gidan Daddy ba. Sai kuma sabuwar rayuwar da suka canza bai ba su wata wahala ba. Idan kuka je da Zainab ƙarama da kuma Bashir ƙarami suke karatun Alƙur'ani da addu'o'i, sai kun yi mamaki. Duk da yadda ake buƙatar rayuwar yaran musulmai ta kasance, alhamdulillah su ma rayuwarsu ta koma haka. Yanzu ma Zainab ƙarama ce ke zaune tana ta faman hadda Suratul Kahfi. Karatun take sosai kamar Allah ya aiko ta, kuma wani abin gwanin sha'awa hadda tana zama sosai a kanta. Domin su dama suna da matuƙar ƙoƙari. Haka a makarantar boko ma su ne suke ɗaukan first position a cikin class ɗinsu. Jin ƙwala kiran sallar la'asar da aka yi sa Zainab saurin rufe Ƙur'anin a nutse. Ta tashi ta nufi toilet ta ɗauro alwala. Cikin nutsuwar zuciya take gabatar da sallar tata, wacce mai kallo zai yi sha'awa ya yi ta kallon sallar tata. Bilkisu ce ta shigo ɗakin ɗauke da hijab a hannunta tana murmushi. Tana kallon Zainab da yadda take sallah. Tana son yaran da ƙaunarsu da kuma tsintar kanta cikin farin ciki duk sanda ta gansu suna sallah ko karatun Alƙur'ani. Sallar ita ma ta tayar wanda kusan tare suka idar ita da Zainab ɗin. A koda yaushe tana tsintar kanta da zubar hawaye duk sanda take wa Rida addu'ar saduwa da su cikin aminci, shi ma ya kasance cikin hasken addinin Musulunci. Hawaye take ta zubarwa kamar ruwa tana addu'a tare da gode wa Allah a koda yaushe da ya kuɓutar da ita daga hannun azzalumai ita da yaranta.
Hawayen ta ji Bashir ƙarami na share mata yana girgiza mata kai alamun ta daina kukan. Tana ɗagowa ta rungume shi tana karɓar daddumar da ke hannunsa. Ya sha jallabiyarsa wanda daga ganinsa daga masallacin Juma'a suka dawo shi da Daddy. Ita ma Zainab tashi ta yi ta dawo gaban Bilkisun ta ce, "Ki daina kuka Mommy, Allah yana sane da mu, kuma ko da yaushe muna kai masa buƙatunmu, insha Allahu zai biya mana." Rungume ta ita ma Bilkisu ta tana shafa kansa ta ce, "Da yadda Allah brother ɗinku zai dawo gurinmu mu zauna tare, insha Allah, insha Allah." Yaran suka haɗa baki suka faɗa baki ɗaya. Cikin burgewa mami ke kallon su ta ce, "Haƙiƙa kun fi kowane family albarka, Allah ya ƙara saka muku albarka a koda yaushe." Murmushi Bilkisu ta ce, "Haƙiƙa kuma family ne masu tsantsan albarka da alkhairi." Kafaɗar ta mami ta dafa ta ce, "Ku zo mu yi lunch, daddyn ku na zaune a dining yana jiran mu." Da sauran Bilkisu ta cire hijab ɗinta suka fita baki ɗaya, ita da yaran suna hira mai sanyaya zukata. Sai da suka gama cin abincin, sannan Bilkisu ta kalli Daddy ta ce, "Daddy, gobe fa zan koma insha Allah saboda Yakumba ta matsa min da kira da kuma yanayin jikinta. Duk da dai anti tana iya ƙoƙarinta wajen kula da ita, amma gwara dai na koma." Kallonta Daddy yayi cikin girmama ra'ayinta ya ce, "Kina ganin babu matsala idan kika koma ɗin? Kuma kina ganin ba za ki ƙara samun wata damuwa da kowa ba?" Daga kai Bilkisu ta hawaye na ciko da idanuwanta ta girgiza kai ta ce, "Ba na tunanin akwai wata damuwa Daddy, kuma ko akwai damuwa zan daure na jajirce domin na cinye wannan jarabawa a karo na biyu har lokacin da Allah zai yaye min." Girgiza kai mami ta ce, "Ba zai yi ba Bilkisu, duk wanda zai tada miki hankali ko kuma ya tozarta ki ba za mu bari ba wallahi. Babu yadda za a yi ki fita daga wannan mummunar ƙaddarar, sannan yanzu ki faɗa wata saboda tsangwamar mutane. Da kawai ki zaman ki a nan, idan ya so ita ma Yakumba sai mu ɗauko ta mu dawo da ita nan. Mahaifiyar abban ku ai mahaifiyar mu ce, ko ya ka gani Daddy?" Kai Daddy ya ɗaga ya ce, "Haka ne Bilkisu, hankalina ba zai kwanta ba bayan na kuma na ji abin da ke faruwa a can gidan." Share hawaye Bilkisu ta ce, "Babu komai Daddy, komai ya farko yana da ƙarshe. Da yadda Allah zan cinye wannan ɗin ma, amma ina so na koma, don Allah kar ka ce da ni a'a Daddy." Ɗaga kai Daddy ya ce, "Shikenan Bilkisu, ki shirya sai ki tafi ɗin. Allah ya kai mu goben." Da amin duka suka amsa banda mami wacce take jin kamar dutse aka ɗaura mata a ƙirjinta saboda baƙin cikin halin da Bilkisu ta fara shiga a cikin gidansu. Tashi Bilkisu ta tana hawaye ta shige ɗakinta ta kwanta kan gado. Tana kuka da tunanin halin da take ciki. Tun bayan dawowarta bai fi da wata 3 ba aka fara shirye-shiryen bikin Alhaji Ƙarami, sosai ake ta shiri. Har da ita komai ba sa aiwatarwa sai da shawararta da cewarta. Suna nuna mata ƙauna da soyayya sosai da ba ta girmamawa kamar da har ma ya fi na da ɗin. To ƙalubalen da ta fuskanta shine duk da aka zo za a kai lefen Alhaji Ƙarami, ‘yan uwansu suka fara kyararta da ce mata tubabbiya. Tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta kai zuciyarta nesa. Abin yana mata zafi ita da Amina da sauran masu ƙaunarta. Abin da Mama Zulfa ta yi mata ranar kai kayi ne ya haddasa fitinar da har sai da daddyn Kaduna ya zo ya sulhunta. A lokacin da Bilkisu ta kawo musu ruwa da lemo har da abinci ta gaishe su sai ta ƙi amsawa. Ƙarshe ma da suka zo za su ci abincin sai Mama Zulfa ta ce, "Ku yanzu abincin da tubabba ta dafa da ƙazamin hannunta za ku ci, amma wallahi kun bani mamaki." Cikin ɓacin rai Bilkisu ta ce, "Yanzu Mama Zulfa ni ce tubabban? Ni ke cewa tubabbiya? Lallai kin bani mamaki. Idan da yaranki ne zaki bari wani ya musu haka? Ko kuwa dan kin ga babu ran mama shi yasa?" Da sauri Babar Rashida ta tashi ta ce, "To tubabba maras da'a da tarbiyya, Zulfan kike faɗa wa magana haka kamar wata sa'aki? Ƙarya aka yi muke ba tubabbiyar ba ce? Banza arnaku masu kashi da fitsari babu tsarki? Dan kin dawo gida kin wanda musulunci har wani abin kirki kika yi? Ai dai wallahi ba dan Zainab ta rasu ba, da sai na ce Allah ya isa da ta haifa mana ke a cikin zuri'a." Tas tas ƙarar marin da aka zazzaga wa Mama Rashida ya daki kunnuwan mutane. Da sauran mutane suka ɗaga kansu suka ga Amina tsaye tana ta huci da karkarwa kamar za ta zubar da naman jikinta. Ga wani sama da ƙasar ƙirjinta yake yi kamar ana zare mata rai. Salatu da sallalami wajen ya ɗauka ana inna lillahi, Amina ta mari Baba Rashida. Da sauri Bilkisu ta riƙe hannun Amina a lokacin da ta jiyo za ta zabga Mama Zulfa nata marin. Kuka Bilkisu take tana ta yi haƙuri, me yasa za ta mari babba? Ranar da haka ‘yan kai lefe suka watse cikin rashin jin daɗi da faɗar baƙaƙen maganganu. Ko awa ɗaya ba su da tafiya ba sai ga motar 'yan sanda ta zo domin tafiya da Bilkisu da kuma Amina. Babu yadda su Abba suka iya, haka suna ji suna gani aka watsa su a motar 'yan sanda. Kes sosai aka yi akan Babar Rashida ba za ta yadda ba, sai hukuma ta hukunta Amina akan marin da ta yi mata. Sai da ta su Bilkisu suka kwana 2 a kulle. Sannan daddyn Kaduna ya zo ya raba rigimar.
Sosai ci mutuncin Mama Zulfa da kuma Baba Rashida, sannan ya fitar da su Amina. Sannan Daɗi da kansa da kuma wani aminin Abba suka je suka kai lefen Alhaji Ƙarami wanda aka saka wata ɗaya kawai. Ko da biki ya zo haka Bilkisu ta ɗari-ɗari da rashin sakewa a cikin 'yan uwa saboda maganganun da suke yada mata baƙaƙe akan tubanta. Wasu ma ba su san me ya faru ba, musamman na nesa, amma haka aka dinga shela da ita a wajen bikin nan. Haka aka dinga zaginta da kuma aibata ta, wasu ma har yawu suke tofar mata saboda tsabar rashin mutunci. Da ƙyar da Bilkisu ta daure aka gama bikin nan da ita ba tare da ta yanke jiki ta faɗi ba. Ko da aka gama biki kowa ya koma gidansa, sai kuma ta fara fuskantar matsin lamba daga 'yan unguwa. Babu damar ta fita sai a fara yi mata ɗan kira ƙasa-ƙasa. Da rashin mutuncin nasu ma ya yi ƙamari sai suka koma ja mata hijab ko kuma dungure mata ƙeya idan tana tafiya ana ce mata tubabba. Haka Bilkisu ta kasance cikin takura da kuma tsangwama. Wannan dalilin ya sa hankalinta ya fara tashi, har ƙwaƙwalwarta ta fara jirkicewa, domin har depression ne ya so kama ta. Hakan ya sa Daɗi ya zo ya ɗauke ta da kansa ya tafi da ita Kaduna saboda ta samu kwanciyar hankali. Da Alhaji Ƙarami ne so ɗaukar ta, amma sam ta ƙi yadda ta zauna a cikin gidansa saboda gudun rainin matarsa da shi kansa. Zaman da ta ɗanyi a gidan Daɗin Kaduna ba ƙaramin taimakar ta yi ba, domin kuwa ta yi ƙalau da ita ta dawo normal, ta yi ƙiba kamar ba ita ba, amma ga shi yanzu za ta koma saboda takurar da Yakumba ke mata akan ta dawo haka. Tun sassafe Bilkisu ta shirya domin Daɗi ne ce zai ajiye ta tasha domin ta samu motar Kano ta dawo. Ba zai iya kai ta ba saboda aiki, gashi kuma direba ɗinsa ya tafi garinsu. Babarsa ba ta da lafiya. Hakan ya sa suka fita domin zuwa tashar domin ta samu motar. Suna zaune a mota suna ƙara tattaunawa kamar an ce Daɗi ya kalli bayansa ta madubi. Da sauri ya ƙara waro idanuwa ya ce, "Inna lillahi, Bilkisu, wancan kamar Rida ko?" Da sauri Bilkisu ta juya har wuyanta yana neman tsinkewa. Wasu yan azababbun hawaye ne suka zubo mata lokacin da ta yi ido huɗu da fuskar Rida. Yana ta zuƙalle da fiyar wata, alamun ya shanye bai ishe shi ba. Yana zuƙo ragowar. Zuciyarta ce ta hau bugawa kamar za ta tsage. Da sauri ta ɓalle murfin motar za ta fita, Daɗi ya saurin riƙo hannunta yana girgiza mata kai. Da kansa ya ɓalle murfin motar ya fita yana waige-waige. Babu kowa kusa da Rida, shi kaɗai ne a tsaye. Su Joseph su kuma suna ta zagayen bulayin inda za su samu kuɗin motar zuwa Kano. "Rida," Daɗi ya faɗa muryarsa na rawa. Da sauri Rida ya dago ya kalle sa. Bai san shi ba shi yasa ya saurin matsawa zai koma wajen iyayensa. Da sauri Daɗi ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Kana so ka ga mommy ɗinka?" Da sauri Rida ya ɗaga kai yana cewa, "Yes." Hannunsa Daɗi ya riƙe ya ce, "Follow me." Bin sa Rida yana farin cikin zai ga mom ɗinsa. Suna zuwa ko Daɗi ya buɗe gidan baya ya wulla Rida a cikin motar. Ya figi motar ya bar cikin tashar. Har Rida ya fara ihu yana kiran sunan babansa, sai kuma Bilkisu ta juyo da fuskarsa da ke cikin hijab ta ce, "Rida." Wata irin tsalle ya rungume mom ɗinsa ya fashe da kuka yana kiran mom. Direct Daɗi gidansa ya koma da Rida domin ba zai yi gangancin barin Bilkisu ta tafi da shi Kano ba. Suna zazzaune sun saka Rida a tsakiya suna ta kallon sa tare da shafa shi suna murna. Ita kanta Bilkisun shafa shi take tana hawayen ganin yadda ya rame. Yayi baƙi, yaro kyakkyawa amma duk ya munance saboda wahala. Kansa Daɗin Kaduna ya dafa ya ce, "Za ka koma kamar yadda 'yan uwanka suka koma, kana so aiko?" Gyaɗa kai Rida yana kallon jallabiyar jikin Bashir ƙarami, yana ta sha'awar dama a jikinsa take. Ba tare da ɓata wani lokaci mai tsawo ba, don duka sati 2 aka yi amma sai ga Rida wanda sunansa ya zama Mansur M. Bashir. Ya dawo kamar 'yan uwansa. Tuni ya fara zuwa Islamiyya wanda Bilkisu bata koma Kano ba. Sai da ta ga yadda tsayuwar karatunsa yake saboda yana shan wahala wajen yin karatun tunda ba wai ya saba ba ne. Tsiya sosai mami ta yi mata tana cewa ita kam ko kunyar ɗan fari ba ta yi, don ta ga ta fi zaƙalƙalewa a lamarin Mansur ‘yan Bashir akan sauran yaran. Takan yi murmushi kawai ta sadda kai ƙasa, domin kuwa ita kanta ta san soyayya da take wa Mansur ‘yan Bashir daban take a cikin yaranta. Sai dai tana iya ƙoƙarinta wajen dannewa don ba taɓa barin hakan ya bayyana a gare ta ba. Sosai Mansur ‘yan Bashir ya yi tun kuka a lokacin da Bilkisu za ta tafi. Sai da Daɗi ya yi da gaske sannan ya ajiye akwatin Bilkisu da ya ɗauka don ya bi ta. Daɗi da kansa ya kai Bilkisu Kano kuma ba don komai ba, sai dai ya ƙara duba jikin Yakumbo domin an ce tana ta fama da ciwon ido kwana biyun nan. Ko da suka je Kano sosai Yakumbo ta ji daɗin ganin Bilkisu, ta yi tas da ita. Duk da ganin nata yanzu ya yi rauni ba kamar da ba, dai yanzu har gilas ne da ita na ƙara ƙarfin gani. Bayan sun ci abinci suna ta hira da Yakumbo take faɗa mata yadda suka tsinci Mansur ‘yan Bashir a wajen babansa suka ɗauko shi. Dariya Yakumbo ta ce, "Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba wanda a ciki muke saka ran sauke wannan littafi. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.